So aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa.
Tunani na ya gushe, mun gina so zai rushe, kallon ka ido ya washe, kar ka bar gurina. La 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 la, ni dai kai nake so, kar da ka bar ni ban so, na ɗauko da kwanso, ku bar ni da wanda nake so, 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 so. In ma an yi auren to zan kashe kaina.
Haƙuri ki zauna a gidan mijinki na sunna, kuma ki zaman lumana domin samun aljanna. Zan so hakan kiyo umarnin so ki bi shi, haƙuri sai ki ɗau shi, komai suka saki shi, na san kina da kishi. Tunda sun ce sun ba shi ke ki bi shi ki zauna.
Ban san ganin ka a damuwa, da ni da kai mun yi shakuwa, mene kake so dan uwa, ni dai ka damƙe amana.
Ki sanya ranki a inuwa, zuciyar ki ta daina damuwa, matsayin ki na nan a yar uwa, taimakon ki zan so ne. Iyaye na taho da shawara, ga diyar konan da kokon bara, shi aure ya wuce wasan dara, ko bata wanda take ra'ayi. So na gaskiya babu kuɗi ciki, daina batun sarauta ko mulki, ba su siyan so mai sanya farin ciki, zancen da na yi kuyo nazari. Ban san ganin ki a damuwa, da ni da ke mun yi shakuwa, mene kike so yar uwa, ni da yake damƙe amana.
Zuciya da kai ta saba, zaman wani ba zaman ba, ka bar batun su ba in kuma so na ka daina. Lallai ni zan tafi inda ba a sanni ba, ni ma ban sani ba, zan tafi ba a so ba, kuma ba zan juyo ba. Mafi sauƙi ma mutuwa ta ɗauki raina.
Haba iyayenmu ku dinga tausaya mana kan so, aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa. Hakan ki ne na faɗuwa, ba ni san ganin ki a damuwa, yin hakan ya sani a ɗimuwa, na fi so ki gane batuna. Kin san ina son ki, biyayya wajibi ne ga iyaye ki gane, faɗar manzo haka ne, baba na san ki bane. Ni kai na rashin ki ido zai dinga zubar ruwa.
Ka faɗan ayar da ta zo ta ce aure na dole ga ya mace, a yi mata koda ta ce ga wanda take ƙauna. A a a, ni ba zan iya ba, kuma ba zan tsaya ba.
Da na Allah ki duba mai kyawun na haiba. Roƙo na tafiyar nan ki bar ta ki zauna. Ba iyayenmu ku dinga tausaya mana kan so, aure na dole da ba a so, duba kun saka su a damuwa.
To madalla, wannan haka yake, ban san ganin ki a damuwa, waƙa daga bakin Habibu Darakta. Kuke tare da Nura na kowa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma.
Soyayya Ruwan Zuma.
To da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da ni da Sahibul Hubbi kafin wannan lokaci kenan. To Sahibul Hubbi, muna maka fatan alkhairi, kuma kun ji irin batun da muka ɗauko dangane da auren dole, amma irin auren dolen da muka ɗauko ta wani ɓangare, sannan kuma muka shiga wani ɓangaren a cikin batun da Sahibul Hubbi. Hakanan kuma muka zo za mu ɗora wani ɓangaren na uku na dai dakatar da mu in Allah ya so yadda A mako mai zuwa za ku ji mu tare da shi akan wannan tattauna da muke, sai mu dora, tunda abu ne wanda yana da faɗi. Za mu duba ɓangaren maza mata yadda ake musu auren dole su ma mu ɗan yi bayanai a kai, sannan kuma ba ku dama ku tsoma bakin ku. Za ku iya kiran mu a daidai wannan lokaci. Ina ga za mu yi amfani da wannan dama mu ji ra'ayinku akan wannan hira da muka yi da ni da Sahibul Hubbi, tattauna da muka yi akan irin waɗannan matsalolin da 'ya'ya suke fuskanta waɗanda sanadiyar auren waɗanda ba sa so idan an yi musu. Karfe 12 dare da minti 12. Za ku iya kiran mu akan lambobi kamar haka. Maza suna kiran mu akan 064 460953 da 064 460954 da 064 460955 da 064 460956, sai 070 177 90969. Waɗannan lambobin maza kenan. Mata kuma suna kiran mu akan 090 22 131 931 da 081 26 141 931, sai 064 460 957. Waɗannan su ne lambobin da maza da mata ke kiran mu, da fatan kowa zai bi doka ya zauna lafiya. Hakanan kuma za ku iya turo mana a rubuce a lambar mu ta WhatsApp kan 064, afwan, 090 87 12 67 15. Waɗannan su ne, wannan ne lambar WhatsApp da za ku turo mana a rubuce. Idan kuma ka bibiye mu a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 zangon FM, za ka gan mu a nan. Za ma ka ga hoto na ni da Sahibu Lumbi a zaune muna wannan tattaunawar. Za ka iya turo mana a rubuce a wannan shafi na Facebook Arewa Radio 93.1 zangon FM, sai mu ji ta bakin naku. Na ga masu kiran waya sun fara bugowa, bari mu soma da kotun da kun soma bugowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
A sunana Bello Dahir Garko.
Na'am, Bello.
A wannan ni dai abin da zan tattauna, abin da aka tattauna yayi, sannan kuma abin da ba a sani ba shine, Malam Nura, idan ka duba yanayi na yanzu na rayuwar yanzu, shine kiran da ake magana auren dole ma, ina tunanin ya kamata a ce auren zaɓin iyaye. Idan aka duba ga mutan da wani ma yana zaune ya je karatunsa ya dawo gida za a ce ta mata.
Ai a lokacin da yake a matsayin zaɓin iyaye bai zama dole ba tukuna. Shine wanda za ga an aurar ma ana da ƙarancin shekaru. Su taso a cikin rayuwarsu a haka, ta yi shi ma yana da ƙarancin shekaru, ita ma haka.
Gaskiya ne to, amma
Ko kuma shi babba ne ma yana da 'ya'ya da jikoki, amma ita yarinya.
Eh, gaskiya ne.
Kaga auren zaɓin iyaye har yanzu zaɓin iyayen ne, amma kuma tirsasawar da ke ciki ne yake zama dolan yanzu. Yanzu daban yake da da.
Amma to tunani na ya kamata directly a daina tsora wa iyaye ga baki ɗaya laifin, domin me, ni na ga akwai matar da za ka ga uban ya ba ta dama ta tara samari wajen guda bakwai ko biyar ma. Za ga suna zancen ya ba ta dama a kan ta fito da miji, amma tsayayyen ya gagara. Ta je ta ya je shi kuma yi tunani ya zaɓo mata mutumin da yake ganin mai hankali ya haɗa ta da shi, amma a nan sai tsalle ta ce ai za a yi mata auren dole, tana ta farfaɗa ta je gidan hakimi waye waye. Ya ba ta dama a kan ta fito da miji.
Kwatankwacin abin da Sahibu Lubi ya faɗa ɗazu kenan ai.
Yawwa, to ana iya samun irin wannan abubuwan, ka ga uba ya zaɓa mata amma ya ba ta dama, amma abin bai yi ba. Shi ne nake ganin directly ya kamata a daina tura wa iyaye gaba ɗaya laifin. Mu ma zamanin nan na yanzu akwai wannan abu. Eh, suna na Bello Ɗahiru.
Muna godiya.
Ya kamata ita wancan gaskiya akwai abin duba ma, duba da idan ka duba tsoho ne, kuma bai kamata gaskiya ita rayuwarta ma ba za ta sake jiki ko da tana son sa, ba ma auren dole ba, ba za ta sake jiki a matsayin su na shekaru.
Muna godiya sosai daga Garko. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Nura.
Na'am.
Akwai lafiya, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Adala, kana magana da Abdulgani Usman Ahmad daga karamar hukumar Kiru.
Na'am, Abdulganiyu.
Yawa, to gaskiya Malam Nura, kamar yadda kuka ɗauko wannan maudu'i mai muhimmanci. Gaskiya kamar yadda kuka yi bayani akan auren dole yana haifar da matsatsalu da yawa wallahi. Saboda ko a nan gari za ka ga an tsinci yaro haka an haife shi ma an jefar. In aka bincika sai a ce wai auren dole aka mata, ba ta son wannan mijin ne aka mata auren dole, don haka Har suka samu ɗa da shi, ita kuma ba za ta iya zama da ɗansa ba, shi wannan wanda aka mata auren dole. To kaga shawarar da kuke ba iyaye na a riƙa bibiya a jiya ya ana so ko ba a so, kaga wannan abu ne mai kyau. Tunda kaga yanzu har sun haifi ɗa amma ta jefar da shi akan wai ita ba ta son wannan wanda aka bata.
Ka gani?
Ɗansa ma ba ta son sa.
Subhanallah.
To abin da yake faruwa kenan, dan ina ga ko sati biyu ba a yi ba wannan abin ya faru a nan garin nan namu.
To kaji, to kaji.
To kaga ko wannan abu ne mai kyau wallahi, wannan faɗakarwa da kuke, kuma Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya
Amin, amin.
Yawa Malam Nura, Abdulgani Usman Ahmad daga Kiru, a huta lafiya.
Na'am, Abdul Gani, muna godiya sosai. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Ma Nura, barka da dai.
Barka ka dai.
Hamis Ahmad da
Kamis Ahmad, muna jinka.
To ma Nura, wannan batu na abin da ya shafi auren dole. To gaskiya dai ma Nura, kusan akwai wani wanda ya ɗan ɗauko wani batu wanda ya ɗan kamata a ɗan duba. Cewar a canza mai suna ya zama zaɓin iyaye. To gaskiya komai ma Nura akwai abin da yake zuwa da za a ce da irin zamani, kowanne zamani da yanda yake zuwa. Gaskiya mu ma Nura a yanzu zai wahala ka samu yarinyar da tana zaune ka zaɓa mata mijin da ba ita take son shi ba ko ta je ta nemo shi ma Nura. Gaskiya zai wahala ta yadda ta aminta, duba da cewar addini ya yadda cewar a duba a ga wanda kika kawo ɗin nan, su iyaye haƙƙinsu ne su ga na kirki ne, su duba su ga za su ba wa wannan bawan Allah yarsu ko kuma ba na kirki ba ne. Amma gaskiya a dama Nura an yi wannan biyayyar, duba da a yanzu ka samu auren da ya shekara 20 ma. To wallahi man Nura, na hau a daidaita sahun wani mutum man Nura wanda ba zan manta ba. Ya ce mun shekarar sa man Nura 42 da aure. Ya ce yanzu man Nura da ka ƙara mai aure, wallahi man Nura gara ka ba rake na naira 50. Na ce to saboda me mai gida? Ya ce min wallahi man Nura matarsa ba ta taɓa yin yaji. Ba zan manta da wannan abun ba man Nura. Ya ce matarsa ba ta taɓa yin yaji shekara 42. Man Nura 'ya'yansu 14, jikokinsa 12. Yake gayan ma Nura, na daɗe ina nazarin wannan abu.
To kaji, amma ya ce da a ƙara mara aure.
Gara a bashi rake na naira 50. Shi a yanzu duk wata mace ya haƙura da ita saboda matarsa ta yanzu in ya kawo kawai Albarka.
ta ishe shi.
Ta ishe shi. To kaga ma Nura fa biyayyar da take a da da ta yanzu ba ɗaya ba ce ma Nura, shekara 42.
Ba wasa ba ne.
Wannan nazarin ba wasa ba ne. To shi yasa gaskiya zamani daban, biyayyar da aka yi ta da gaskiya yanzu zai wahala a yi ta. Sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya sa mu kamanta. Hamis Ahmad Dakata, kai lafiya.
To madalla, muna godiya. Kuma ai mai sauraron kun dai jima yanda kusan a gabar ƙarshe tamkar ma ni da Sahibul Hubbi abin ya zo kamar ja'in ja, saboda gaskiya akwai abin da ya kamata a ce an duba bisa la'akari da dukkanin abin da ake jin nan da nake faɗa kullum. Idan na ce ku yi bayani ku ce ai ba a iya faɗarsa, baki ba zai iya faɗarsa ba, sai dai kawai a ji. To tunda abu ne wanda ake ji, me zai hana wani ya taya ka ji, wani ya jiye maka, ko ba haka ba? Akwai sako nan, bari mu ga nan sako daga Maryam Rijiyar Lemo take cewa assalamu alaikum wa gano da fatan alkhairi a gare ka. Gaskiya ne, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi kai da Malam Sahibul Hubbi da kukan da kuma dukkanin ma'aikatan ku. Allah ya kai malam gida lafiya. Na gode. Gaskiya yana zama matsala sosai auren dole. To madalla, muna godiya Maryam Rijiyar Lemo. Sai kuma sako daga nan yake cewa, to ban ga saƙon ba. Wannan yake cewa assalamu alaikum, sunana Nafi'u Idris Abdullahi Jogana Asibiti. Oganura na kowa, ina maka fatan alkhairi, wannan maudu'i ne mai kyau. To madalla, ya kamata kowa a bashi haƙƙinsa tsakanin iyaye da kuma mu 'ya'ya. To madalla, muna godiya. Mu sake dawa gare ku mita 93.1.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Yau don ko kana tare da Samir da ganin su ne kati za ta amma ta gama rijiyar yau.
Na'am Samir.
Kuma gaskiya na ji daɗi wannan malam da ya zo ya faɗi abubuwa sosai. To ya kamata a ce gaskiya iyayenmu da mata da maza. An ji to na to a yi aiki da shi, ba wai a ji kawai iyakacin ba. To da gaskiya wani yanayi ne wanda muke shi ba kamar da da yanzu gaskiya da bambanci. Ya kamata kuma gaskiya iyayenmu to su dinga bin zamanin wanda in dai bai karya Shari'ar musulunci ba. Wannan shine gudun mata da kake. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, muna godiya sosai da sosai. Nura na kuwa yake tare da ku a cikin shirin soyayya ruwan zuma. To dai za mu ci gaba da jin ra'ayoyinku akan wannan batu da muka ɗauko na auren dole, inda gaskiya za mu ɗan duba mu ɗan sake ɗaukar ra'ayinku. Akwai saƙonni da dama a shafin mu na sada zumunta na Facebook da kuma WhatsApp waɗanda ya kamata a ce mun duba su. Kafin sannan mu ɗan ƙara bin ku ko da mutum ɗaya zuwa biyu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Labarana ne kunun tsamiya ƙofar nan.
Na'am Labarana, ina gudunmawarka?
To Alhaji Nura, kamar yadda na ji kun tattauna kai da malam. Gaskiya lamari na gaskiya, duk lokacin da aka ce yau gashi ya ce take ƙarƙashin zaman iyayenta. To duk lokacin da aka ce gashi yarinya ta kasance da saurayinta a matsayin abokin zama da take sa ran za ta aure shi. Idan iyaye suna da yaƙini akan saurayin nan, ya kamata a ce tun wuri ya kamata a ce sun tsaya sun yi bincike akan yaron nan. Ba sai ya riga ya gama sa soyayyarsa a cikin zuciyar yarinya ba, wanda daga ƙarshe su iyaye idan ba su aminta ba za a yi ƙoƙarin yadda za a yakice shi. To a wannan lokacin ba za a fara tataɓa a tsakanin yarinya nan da ita da iyayenta. Mafi zance na gaskiya, duk lokacin da aka ce irin haka ta faru, kawai ku tsaya ku tambayi yarinya, a'a kina son sa ko kuma ba kya son sa? Idan ba kya son sa tun wuri ki faɗa mana, in ya so mu kuma sai mai magana to ya turo magabatansa ko kuma ya tafi Allah Ubangiji ya ba shi wata. Amma sai kiga kuma iyaye gaba ki sun tsaya suna ta la'akari da ko kuma ɗan abin da saurayi yake da shi, idan misali ya kai da ɗan basu sai ki ga an yi shi, wanda zara an ce matsala ta faru kuma sai ga an zo ana ta faman kai ruwa rana. Kira na dai ga iyaye a nan gurin, ya kamata lokacin da irin haka ya faru mu tsaya mu dinga duba na tsanaki domin samun 'ya'yan mafita a rayuwa. Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin summa amin, muna godiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, barka ka dai.
Alhaji Nura, sunana Aminu Dan Mobi daga unguwar Sani Mai Nage.
Sai ka dan daga muryarka.
Yauwa, na ce Alhaji Nura ka ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Kasantuwar yadda abubuwan suke faruwa a yanzu, zaka ga an ce sai an yi auren dole. A lokacin da aka ce za a yi wannan auren, ba wai an damu.
Ayya. To ga layin naka ya katse, mu zo nan mita 93.1. Assalamu alaikum.
Kai tsaye kana tare da Sani Ibrahim da ke
Sani, ba ma jinka da kyau.
Gudunmawa ta a cikin wannan shiri shine gaskiya auren dole yawanci yana faruwa ne tun iyaye. A duk lokacin da yarinya ta kawo saurayi gida ta ce shi take so, to kawai fa in ba aura mata shi ba za a samu matsala ne. Dangane da cewar sun yi soyayya, soyayya iya soyayya, to kuma sai ta kasance ba ta same shi ba. Kaga wannan matsala ce.
Eh, duk wannan ma abu ne wanda za a duba a gani dama, ai ba za a bari ta kawo wanda bai dace ba. Wannan kaga akan yi haka a gyara a kai ko?
Eh, gaskiya ne ma Nura. Amma ni dai in shawara ta ga iyaye, idan yarinya ta kawo wanda take so, a tsaya a duba, a shiga ciki a bata shi idan da hali. Don wannan tana kasancewa yarinya ma ta tafi karuwanci ta sanadiyar wannan. Ma Nura,
Wannan haka yake. Muna godiya.
Na gode, a tashi lafiya.
Allah ya sa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma Nura, barka da aiki.
Barka ka dai.
Kana tare da Shams Babura ke karamar hukumar Minjibir.
To Shamsu, me zaka ce akan batunmu na yau wannan shiri?
Eh, gaskiya wannan batu yana ƙayatar da ni sosai, kuma ina yawan neman kama Allah ba na samu.
To yanzu ba mu gudunmawa tun da kayi sa'a.
Eh, alhamdulillah, gaskiya wannan abu ya na ji daɗin sa wannan tattaunawa da ake, ni kaina ina tsaka da cikin wannan abu da yake faruwa. Sakamakon akwai wata yarinya ya ta zan ɗaura mata aure da wannan samari sun fito suna son ta, amma kuma ana na ce mata ta zaɓa daga cikin waɗanda suke son nata. To amma kuma wannan nake so ita ba shi iyayen nata da yake ewa na ce ba ita iyayen nata suke so ba. To kuma a yanzu dai a haka a zaɓin na ake tunda ba wannan ya fi gwanin nawa dai. To kuma a yanzu a haka
Gwanin naka zaɓinta ne?
Eh, gwanin nawa Zaɓin shi ne shi take so shi ma.
shi take so. Ka gani ba?
To yanzu kuma a hakan yanzu a hakan dai a hakan aka bar shi a zaɓin nawa shi ne zaɓin nata kuma za a yi.
To kaji.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Muna godiya sosai, dama waɗannan abubuwan suna faruwa.
Eh wallahi, Allah ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin ya rabbi. Suna faruwa sosai da sosai, shi yasa ai muke duddubawa domin a hango abin da za a zo a faɗa a cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana tare da Shafa'atu Karam daga nan zuwa.
To Shafa'atu.
Eh, na ji maudu'in da kuke tattaunawa a kai game da auren dole ba Nura. Gaskiya na kawo matsaloli da dama.
Na'am.
Yanzu for example zan maka a kaina ni. An taɓa yi min shi mutumin a ƙauye yake, ni kuma na sakamakon na taso a gari. Sai ya ne na so na abokin na ne, sai na ce tun ina primary school bari gaya maka wannan maganar. Primary four. Sai ce yana so na, sai ce kai gaskiya ni ba na son shi, ya min gida kuma shi mutumin ƙauye ne. Sai ya zage yana zuwa gidan, yana zuwa tun bani da ya tuna primary four, kaga dai ba wai wani girma ne ba.
Ayya, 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 ga bayanai amma kuma ga layin naki an dan samu akasi. Akwai saƙonni a shafinmu na Facebook, bari mu je mu dan duba su kafin mu zo ga bigire na ƙarshe ta cikin wannan shiri wanda muke kira tsarabar masoya. Wannan nake ganin sako daga Abubakar Nasiru Garu, shi ma yake mana fatan alkhairi, kuma yake cewa da ni da Sabul Hubi kenan, muna godiya. Sai kuma saƙon Suleimanu Yahaya, shi ma yake cewa maganar gaskiya dai Malam Nura, ya kamata iyaye su yi haƙuri da yin auren dole ga 'ya'yansu don gujewa fadawa haɗari, wato haɗura na rayuwa, na rayuwar 'ya'yan nasu. Madalla Suleimanu. Sai sako na gaba daga Mudassir Yunusa, shi ma yake fata alkhairi, yake cewa muna tare da ku. To madalla. Sai saƙon B Senate K Baffa, shi ma yake cewa yake mana fata alkhairi, muna godiya. Ga saƙon Zulaihat Zulaihat take cewa Oga Nura, gaskiya ni a gani na laifin auren dole yana wato kan mazaje da ke dagewa sai sun auri 'yan matan wato da ba sa son su. To ka gani ba, ai kamar yadda muka taɓa hira da Sabul yake cewa ai duk macen da zaka so ta ce maka a'a ba ta so, to taimako na farko ta yi maka. A maimakon ka ci gaba da nacewa har ka sa ta juyo ta shiga cikin irin wannan halin na guda uku da ni nake lissafawa, na imma ka maida ita azzalima ko mayaudariya ko kuma macuciya. Ta dinga zaluntar ka shine ta yi ta saba maka, kai kuma kana santa. Ta yi ta saba maka ko ta yi ta yaudarar ka, ka ga uwa san ka take ta nema ka shigo shigo ba zurfi, tana so ta yi ma wani abu. Inda kuma za ta cuce ka shine ta nuna matan da ka ƙi ka janye, ta nuna ma tana so din ta dinga karɓe maka abin hannunka, ka cuce ta. Duk abin ta yi maka na zalunci, zunubi za ta samu. Akwai Awwal Shu'aibu Amfani, shi ma yake cewa yana mana fatan alkhairi da ni da Sahibul Hubbi, kuma to yana tare da wannan tasha mai farin jini, muna godiya. Abul Khair Abubakar Cigari shi ma yake mana fatan alkhairi, muna godiya. Yake cewa ba abu ne mai kyau ba dai gaskiya auren dole, saboda Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa ba a tilas a auren, ba a tilas a addini. To madalla, don haka Allah ya sa mu da mu faɗa ku, amin summa amin. Sai kuma El Mu'az Shehu Zaria, shi ma yake mana fata alkhairi, kuma yana cewa hakan ya faru da budurwana. To auren dole aka yi mata shine yasa take bibiya na, yanzu haka ma muna tare da ita tana bibiya na. To kaga an mata auren dole amma kuma tana bibiyar ka, wataƙila ko a waya ko da wata kafar da za ta iya. To Allah ya tsare. To kai kuma sai ka kiyaye, tunda kai ma ka ji tsoron Allah saboda ka kiyaye dokokinsa. Sai S Umar Adam, shi ma yake cewa ya mana fatan alkhairi, muna godiya S Umar Adam. Bari mu dan sake kewaya gurin masu waya ko da su ɗaya ne, sai mu zo ga tsarabar masoya. Bashir Sabiu Kazaure, na ga sakonka da kai da Prince Dan Boko, sai kuma saƙon Kabir Hamis Adam da kuma saƙon Salis Umar Gwarzo da kuma saƙon Abdullahi Ado Wudil da Suleimanu Mai Kanti. Hakanan kuma akwai Muhammad Sammani Samsaj, na ga sakonka da Abdulrazak Ali, sai Ali Bala Tsalle da kuma Bashir Hamisu Carlos Ɗanbatta, dukkaninku na ga sakonninku. Mita 93.1, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Alhaji Nura, sunana Aminu Dan Mobi, azlayi na ne kan.
Na'am. To an yi rashin sa'a yanzu din ma ya kuma ka tsaya, sai mu ɗauki mutum ɗaya nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Nura na kowa, barka da aiki.
Na'am, barka ka dai.
Yawwa, aiki ya jama'a?
Alhamdulillah.
Yawwa, muna jin daɗin wannan shiri, kullum muna kasancewa tare da ku, muna kai muku addu'a da kuma fatan alkhairi. Wannan maudu'i da aka ɗauko na yau ba ƙaramin abu ne kuma mai amfani ba a cikin rayuwar mu ta yau har zuwa goben mu ma, domin yaran mu na gaba masu zuwa su ma ya kamata mu dinga duba musu iyayen da ya kamata mu haɗa su da su, maza da mata. Wannan shine abin da nake ganin ya dace mu dinga yin duba mai kyau kafin a ce an haɗa aure tsakanin namiji da mace. Domin kuwa idan an haɗa aure tsakanin waɗanda ba sa ƙaunar juna, ni ba na ganin cewa yaran nan ma za su sami kyakkyawar kulawar da za su iya ɗaukan tarbiyyar da za su kula da rayuwar su ta gaba.
To muna godiya sosai.
Yawwa, abin da nake so kuma a zo guri lokaci ya mana halinsa shine akan cewa mu fa iyayenmu na yanzu zaɓin da suke yi mafi yawa za su duba mana wane ne za su haɗa 'ya'yansu da shi, suna dubawa ne akan me mutum ya mallaka wanda za su haɗa 'yarsu da shi, ba wai wani irin halayen da ya ɗauka, mai riƙon addini ne, a'a yana da kulawa da 'yan uwa ne, zumunci ne, waye ya mutu ya duk ba a nan, kawai ana duba ne mai Allah ya mallaka wa mutum domin a haɗa shi da yarinya su zama su na rayuwa.
To Allah ya sa mu dace. Muna godiya sosai. Salamu alaikum. Ana tare da mu?
Assalamu alaikum.
Nan da muke tare, mita 93.1.
Allah na maka kana wurin Aliyu.
To Maryam Aliyu, muna jinki.
Malam yau ka ɗauko maudu'i mai kyau ma da Malam Nura, Allah ya saka maka alheri da gaskiya. Iyaye kan muna gargaɗi don kullum gaskiya ga wasu iyayen auren dole wani ba ya fara ɗani ido. Ba ya fara ɗani ido idan mutum ce kaga abubuwa da yawa Malam Nura suna samuwa, har kisa mace tana yi akan ba ta san namiji.
Ka ji ba.
An mata auren dole. Ya kamata shi Allah ga iya mutum ya ce ba so ba so, a haƙura a ƙyale shi, a bar mashi wanda yake nema. Wani gaskiya ne a ra'ayina ma na ce da shi zan alƙalanci a garin da uba a wurin dole in dai kashe miji to ne ba zan jawo yarinya ba, uban zan kama ɗauri domin shi ya ja. Allah mai da gida lafiya Malam Nura, lokaci ya ƙure ba damar wani, Allah ya ba mu ya mai jiki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin summa amin, muna godiya. Muna godiya sosai da sosai da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. To lokaci yayi.
Addini ya yani da auren dole, baba ka daure ka bani wanda nake so. Addini ya yani da auren dole, baba ka daure ka bani wanda nake so.
Aurar da ku zan yi ga wanda nake so.
Baba ka daure ka